Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Aliyu Asadullahi na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dausayi TV, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Tun tana zuba ido zuciyarta sai rawa take da tsoron halin da ‘yarta take ciki. Kowane bugun lokaci kamar da zuciyarta yake bugawa. Haka dai ta raba idanuwanta har zuwa wayewar gari. Tana zaune a gurin, hawaye na zubar mata. Me za ta ce wa Allah? Inna Larai da Siyama su ma hankalinsu ya yi mugun tashi. Duk da Siyama ta san hakan zai faru don ita ce ta ba su lokacin da Buhayya take fitowa daga cikin gidan. Haka ta yi ta kiran namba ɗin Natasha da Mahira, dukkansu ba su ɗauka ba. Gashi halin da Inna Buhayya take ciki yana mugun ɗaga mata hankali. Dan tunda ta ga tana kuka ta fahimci fargaba take da halin da ‘yarta take ciki. Buɗe ƙofar motar da ya ne ya sa ni buɗe idanuwana a kan shi tare da kallon inda nake, babu mayafi ba ɗan kwali. Dafa ƙirjina ne na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na faɗa tare da kallon shi. Hijabi na na ɗauka a seat ɗin baya na saka hijab ɗina, sannan na fara ƙoƙarin barin cikin motar. Ke ki nutsu, me ya haɗa ki da Kamil? Ni babu abin da ya haɗa ni da shi, na faɗa ina ƙoƙarin barin cikin motar. Ina fita na gyara zaman hijabi na tare da fita bakin hanya, na samu Napep na tara. Ban bashi kuɗin ba sai da muka isa na shiga cikin gidan na ɗauko kuɗin na bashi. Ina shiga na nufi banɗaki. Dawo ‘yar iska, ina zaki shiga? Zaki wanke mana dattin da kika aikata a waje ko? A'a inna, wallahi sace ni aka yi kuma na kuɓuta shine ban yi sallolin kaina ba. Inna ki bar ta mana, ai bata taɓa aikata wani abun ba, kuma tunda ta ce haka ki yarda mana. Shiru tai bata kuma cewa komai ba. Ina shiga ban ɗaki na kama ruwa, sannan na zo na yi alwala na gabatar da sallah. Ina zaune na ji an rufe ni da duka. Tana yi tana kuka. Ni zaki tona asiri, ni zaki tozarta, ni zaki wulaƙanta? A gidan uban waye kika kwana? Wallahi inna, sace ni aka yi. Ban san wanda ya sace ni ba. Duka ta yi min wanda tunda nake da ita bata taɓa ko zungure min goshi ba. Tana gamawa ta ce min, "Cire min kayanki na gani." Wani irin rawa jikina ya ɗauka domin tun ina primary school take min wannan abun. Idan na jima ban dawo gida ba za ta sa ni na cire zanina ko saket ɗina har da wandona ta duba ni. Idan ta gama kuma za ta make ni, ta ce idan kika sake wani ya taɓa gurin to mutuwa za ki yi, kuma Allah cikin wuta zai wurga ki. Ina jin haka sai da hantar cikina ta kaɗa domin ban san me zan ce mata ba, kuma wallahi ban taɓa aikata komai ba. Sake daka min tsawa ta a karo na biyu, na cire wandona tare da kallonta ina kuka. Kayanki zaki cire min daga jikinki baki ɗaya. Inna wallahi ban aikata laifin da kike zargi na ba. To ko na tashi ne? Hankalina ne ya mugun tashi. Ai ke ba yarinya ba ce, na haka ki kwaɓe. Sannan ta nuna min gurin bayan na cire ta ce kwanta. Ita da kanta ta dudduba ni. Ina ji tana sauke ajiyar zuciya kafin ta tuba ƙirjina zuwa bayana. Sannan ta ce mini kowace mace daraja ce da ita. Buhayya, nasaba da darajarki ya sa ni razana da kwanan da kika yi jiya a waje. Girma da ɗaukakar ki ya sa ni tsorata da halin da za ki tsinci kanki a cikin shi. Buhayya, ke 'yar babban gida ce mai ɗauke da ƙarfin mulki da izza na shekaru aru-aru. Kin ga laifina don na kare darajarki? Kar ki ga laifin ƙaddararki domin ita ce ta sa ni yin hakan. Sannan aikin da kike yi a cikin masarautar ya ƙare daga yau, ba za ki koma ba. Gyaɗa mata kai ne ina kuka tare da komawa gefe. Shigowar Siyama ta kira ni muka fita, sannan ta ce min dan Allah ki yi haƙuri, ban san haka abin zai zama ba. Amma in ce dai ba su yi miki komai ba. Ƙura mata ido ne hawaye na zuban min, na ce mata ba su yi min ba, amma kuma ai inna ta yi min. Sannan kuma kina sane kenan da abin da Prince Kamil ya min kenan. Na faɗa ina kallon ta. Rike hannuna je tare da cewa ki yi haƙuri kin ji, wallahi ban san cewa. Fuske hannuna ne hawaye na zuba min, na ce mata ni na zata kina jin babu daɗi ne akan ba kya so wani ya so ni, ashe tsana ce a ranki. Har da ke za a haɗa baki a yi kidnapping ɗina? Yau da sun yi min fyaɗe to da me zaki ce? Shikenan ƙaddara ta ta juya. Na gode sosai, yau za mu bar gidan nan, ba wai don bana son bin wasiyar.
Baba ba ne, sai dai idan na ci gaba da zama da ku wata rana za ku kashe mu, babu abin da ya dame ku. Wuce ta na yi tare da ɗaukar kuɗina na fita gidan Mama Uwani na je. Na samu hayar motar su, su kuma suka ce mun zuwa nan da kwana 3 za mu dawo. Na biya kuɗin sannan na dawo na gaya wa inna. Ai kuwa ta kama tari har da jini, abin da ya bani tsoro. Abin da ya bani tsoro kenan na ruɗe. Asibiti muka wuce da ita. Tunda ta shiga koma bata farka ba, kamar na yi hauka haka muka kwashe kwanaki 7 bata farka ba. Tunda ta bar mishi motar aka kira shi a gurin aiki ana neman shi. Ya dawo gida aka saka shi a gaba da surutu, wuce su yayi tare da nufar ɗakin shi ya wanka sannan ya shirya ya bar garin baki ɗaya. Su ma za su zo nan da kwana 3. San sun manta da batun Buhayya saboda ana shirin bikin buɗe kamfanin shi. Idan an yi da sati 3 za a yi bikin shi da Natasha. Abin da ya zo musu ba su da lokacin kansu sai na hidimar. Na haka ana kwana 2 suna tura saƙon Buhayya gurin Anty Nafi suka bar garin. Tunda ya koma tunaninta da aikin shi suka yi mishi ta. Bai da lokacin kowa sai na aiki. Abincin da yake ci na wani babban gidan abinci ne a nan Abuja. Haka yake ci. Murmushi ya lokacin da ya tuna da ita ranar da za su rabu. Ya san idan Moda za ta dawo za su dawo tare, don haka ya ajiye abin a ran shi. Ko da za su dawo ya tafi Ghana. Sai da ya kwashe kwana 15 ya dawo. Ranar da ya dawo ya kwanta ya huta. Da ya tashi daga bacci ya zo ɓangaren iyayen nashi, dining table ya nufa ya zauna ya fara cin abincin. Loma ɗaya tare da kallon Moda ɗin. Ya ce, ya abincin haka babu ɗanɗano, ina mai muku girkin take? Dama aikin wata ɗaya muka ɗauke ta kuma ta gama abinta ta tafi. Umma, me yasa ba za a ɗauke ta ba ne? Ko nawa ne a rinƙa biyan ta? Kallon rashin hankali ta yi mishi sannan ta ce mishi mahaifiyarta ba ta da lafiya kuma ita kaɗai ce ‘yarta ƙwal. Saboda cikinka ba za a raba su ba. Ta faɗi hakan tare da mai da hankalinta akan TV. Amma tunda akwai boys quarters a dawo da ita mana. Aliyu, ka rabu da 'yar mutane in dai ba son fitina kake ba. Babu ruwanka da ita. Ta tashi tare da barin gurin ma baki ɗaya. Shi kasa cin abincin yayi ƙura mishi ido, san baya jin daɗin abincin. Ya san kowa ma yana ci ne kawai don kai yunwa ta illata shi. A daddafe ya kwana 2 yana tusa abincin a cikin shi. A ranar da ya cika kwana 3 da dawowa ya gudu Tankara, kuma ranar da aka buɗe kamfanin shi. Amma ɗan talakin na haka ya arce. Yana isa gidan Nafi ya nufa. Ita ta saka direba ɗinta ya kai shi gidan su Bayiya, aka ce musu tana asibiti. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya kalli Siyama. Ko za ki kai mu? Babu damuwa. Allurai aka rubuta min na tafi sayowa, shine nake sauri ina ƙoƙarin na isa ɗakin. Daga nesa ya hango ni. Na shiga ɗakin da sauri ya bi bayana, Siyama tana bin bayan shi. Ina shiga na ga ana ta ƙoƙarin shawo kan matsalar ta. Ajiye kayan ne tare da riƙe bakina suka ce min fita waje. Haka na fito na zauna ina kuka tare da dafe goshina. A hankali ya shiga ɗakin tare da isa bakin gadon. Buhayya ta kira sunan. Ƙarasawa ya kusa da ita tare da riƙe hannunta. Ce mata, don Allah ka taimaka min. Ka sada ta ga danginta, ba ni na haife ta ba, don Allah ka kula da amanarta. Ta fito daga masarautarka. Kalmar shahada ya zama abin da za ta faɗa na ƙarshe, daga haka ta kafe idanuwanta suka rufe. Shiru ya sannan ya juya zai kira ta, ta shigo ɗakin. Daidai da ana lulluɓe ta da mayafi fari. Wayyo Allah inna. Na tafi da gudu tare da nufar gawarta ina kuka ina cewa dan Allah ki tashi, wallahi zan sayo miki magani don ki samu lafiya, duk inda magani yake zan nemo miki. Dan Allah ki tashi, wallahi zan ba da gabaki ɗaya abin da muka mallaka domin ki samu lafiyarki. Ki yi haƙuri inna, ki tashi. Da Allah ki mana shiru, ba ki ji aka ce ta mutu ba? Ta mutu ba za ta dawo, kuma kin ji ba ita ta haife ki ba. Zubewa ne a jikin shi na suma, riƙo kafaɗar ta yayi yana jin saukar ƙwallonta daga idanuwan shi. Dafe ƙirjin shi ya tare da lumshe idanuwan shi, gashi duk ta saka mishi nauyi. Ya kamata ku ɗauki gawar a yi mata sutura. Miƙa musu Buhayya aka kwantar da ita a gadon da yake kusa da na inna, aka ɗora mata ruwa. Shi kuma suka tafi da gawar inna. Ƙwarai mutuwar inna ta taɓa mutanen da suka santa domin ta shekara 12 tana ƙosai a unguwar. Kafin ta kwanta jinya, har yau babu wanda ya san da labarin inda ta fito. A kan lokaci aka yi mata jana'iza tare da kai ta makwancinta. Duk wani abun da ake buƙata duk sai da ya ba su kuɗi.
Sannan ya koma Abuja. Da ke Anti Nafi ta san da batun rasuwar, ta gaya wa Hajiya Firdausi. Ƙarfe 10 na dare na farka, na samu Siyama tana zaune ita da matar ya Haruna. Miƙewa ne zan tashi suka mai da ni. Ina innata? Ki yi haƙuri kin ji? Kuka na sakan musu tare da ƙoƙarin miƙewa suka ƙara mai da ni. Birkice musu ne da ƙyar aka yi min allura bacci ya ɗauke ni. Washe gari ƙarfe 10 na safe na farka, ruwa aka bani na je na yi alwala tare da sauke sallolin da suke kaina. Na dawo na zauna a bakin gadon. Kuka nake a hankali, shigowar Anti Nafi ya sa ni ɗago da kaina. Wahayya ta kira sunana, wani sabon kuka ne ya ƙara zuwa min, ta rungume ni. Ki yi haƙuri. Shafa bayana ta yi tare da rarrashi na, haka suka haɗa min ti. Shi ma na kasa sha sai kuka. Ta suka yi na sha, na ce na ƙoshi. Haka muka wuni, zuwa yamma aka sallame ni gidan su Siyama na je. Muna shiga aka yi min ta'aziyya, sannan Anti na fita tafi. Duk sai na koma kamar wacce ba ta da kowa a duniya. Tare da Siyama muka kwana haka har aka yi uku. A ranar su mama suka zo yi mini gaisuwa. Kafin su tafi ne mama take ce mini, Asad ya ce ko za ki iya biyo mu, idan ya so zai saka a nema miki danginki. Ƙura musu ido ne na wani lokaci kafin na kuma mai da kaina ƙasa na ci gaba da zana ƙasa da hannuna. Baki ce komai ba, ta kuma tambaya ta. Hawaye ne ya zubo min kafin na ce mata, ki tambayi Inna Lare ko za ta amince na biki, dan ni ba ni da kowa sai ita. Kallon Inna Lare ta yi, wacce da farko take maraba da na bar gidan, ba don komai ba sai dai yanda kwana biyu samari suka yi ca a kaina yasa take min ganin kamar ‘yarta ba za ta samu ba. Kallon ta moda ta sannan ta ce mata, maman Siyama, baki ce komai ba. To me zan ce? Ai sai dai Allah ya raka taki gona. To alhamdulillah, ki tashi ki shirya kayanki. Kallon Inna Lare ne kafin na ce mata, dan Allah Inna Lare, lokacin da innata take rayuwa taɓa gaya miki sunan garinmu ba? Ko kaɗan bata gaya min komai ba. Ta dai ce min daga Kano ne ko Katsina. Kai ko Kontagora, oho dai, ni bata gaya min takamaiman inda ta fito ba. Miƙewa ne ina naɗe kayanmu, ina ware na inna zan ba da shi sadaka. Bayan na gama na tattara komai na bayar da shi ga maƙotanmu, sannan na shiga ne musu sallama. Da muka zo tafiya ne muke riƙe da hannun juna ni da Siyama. Siyama, zan tafi. Ki taya ni da addu'a Allah ya bayyana min dangina. Insha Allahu Bahayya. Da ƙyar muka rabu sannan na shiga motar muka bar Tankara. Tunda muka nufi airport na nutsu sosai, bana son magana har muka zo shiga jirgin. Zara ido ne su mama suna gaba, ji ne an fusgo ni. Kamil, na faɗi sunan shi da ƙarfi. Ya illata ni saboda ke. Zan so amma kuma ki sani sai na rama. Dan Allah ka ƙyale ni mana. Me wani maka da zafi haka da ka addabi rayuwata? Ina son ki ne. Sakin baki ne ina kallon shi. Buhayya, Anti Mufida ta kira ni. Da sauri na juya zan bar gurin, ya ce ki ajiye alƙawarin mu, zan zo gare ki. Kamar doluwa na gyaɗa mishi kai. Haka na juya tare da barin gurin, jikin shi na matuƙar sanyi. Kwanaki kalilan da suka wuce yana jinyar jikin shi da kuma dukan da Asad ya mishi a gaban shi. Lokacin da ya dawo sa a nemo mishi ita. Ko da aka same ta sai dai tana cikin damuwar jinyar mahaifiyarta lokacin da ta rasu. Da shi aka yi jana'izar, ya ji tsoron Allah da tausayin Buhayya a ran shi. Sannan a kwanaki ukun da aka yi duk da shi aka yi. Idan ya tuna cewa ya zo ɗaukar fansa ne sai ya ji tsoron Allah ya kama shi. Amma tabbas ya sha alwashin rama abin da Asad ya mishi. Kuma yanda 'yan unguwar suka yaba Buhayya ya kuma ƙara mishi ƙaunarta a ran shi. Shi yasa yake bibiyar duk wani motsinta. Yana cikin nazari ko zai dawo da ita masarautar ne ya fara kafin gabatar da abin da ya niyya, sai ya ji labarin za su bar garin ma baki ɗaya. Bai taɓa yarda soyayyarta ta sauya shi ba sai yanzu da ya biyo ta airport. Wani irin mahaukacin so yake mata, shi yasa ya furta mata yana ƙaunarta kafin wani ya shige zuciyarta. Kalaman Prince Kamil ya tsaya min a rai. Tunanin shi kawai nake yi har muka isa garin Abuja. Manyan motar kamfani ASA Brothers ne ya zo ɗaukar mu. Tunda na shiga na zauna ban iya ko tari ba, haka har muka isa gidan. Mun samu matar shi da Sawwama sun yi sakwara miyar ganye. Tunda matar ta gani ta wani ɓata rai. Tunda na gaishe ta ta amsa a daƙile, na koma gefe na zauna. Siyama, tunda ɗakin ki gado biyu ne, Wahayya za ta shiga ta zauna, in ji mamansu.
Wallahi ba za ta zauna a ɗakina ba, akwai ɗakin da ke kallon na Anti Mufida. Ta zauna a cikin shi mana, ta faɗa tana turo bakinta. Shikenan Mufida, taimaka a gyara ɗakin ta zauna a cikin shi. Haka muka miƙe tare muka shiga ɗakin. Ƙura ne, babu wani datti. Gyara ɗakin muka yi tas, sannan na shiga Anti Mufida ta taya ni gyarawa. Shiga ne wanka na kuma gyara ko'ina na ɗakin, kafin ka ce kwabo ya ɗauki wani irin ƙamshi mai daɗi, sannan na kwanta. Tunanin makomar rayuwata nake tare da nazarin halin da nake ciki. A hankali har barci ya gaba da ni. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.